أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau muna yinin Litinin, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 18 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun aje karatu a ƙarshen aya ta 13 a cikin Suratul Hujurat. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon aya ta 14 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا.
Na.
إن الله غفور رحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, wa in tudi'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a, inna Allaha ghafurur rahim. A wannan ayar, kamar yadda al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo a tafsirinsa dangane da ayar, ya ce ya ƙulu ta'ala munkiran alal a'rabi allazina awwala ma dakhalu fil Islami idda'aw li anfusihim maqamal iman wa lam yatamakkan al iman fi qulubihim ba'd. A wannan ayar da za mu ko da aka karanta yanzu, Allah mai girma da ɗaukaka yana yin inkari, musu kenan, ga waɗansu ƙabilu na Larabawan ƙauye. Lokacin da suka shigo musulunci, sai suka yi da'awar imani, domin musulunci yana da ɓangarori guda uku: akwai al'islamu, akwai al'iman, akwai al'ihsan. Matakai ne guda uku. To kuma ba lalle ne mutum ya zamanto ya haɗa su duka ba. Akwai wanda za ka samu shi imaninsa a martaba ta Islam kawai ya tsaya, wani kuma bayan Islam ya wuce ya kai imani, wani bayan imani ma ya kai babin ihsani. To su waɗannan Larabawan ƙauye, lokacin da suka musulunta suna matakin musulunci, ba su kai matakin imani ba, sai suka yi da'awar su mumine ne, sun yi imani. To shine sai Allah ya musu musu cewa a'a, ba ku kai ajin imani ba, kuna dai ajin musulunci ne, amma yau da gobe to za ku kai wannan ajin na imani. Shine Allah ta'ala yake ba mu labari ya ce, qalatil a'rabu amanna. Waɗansu daga cikin sukanul badiya, mazauna ƙauyuka daga cikin ƙabilun Larabawa, sai suka ce amanna, mun yi imani. Qul lahum, sai Allah ya ce wa manzon Allah, ka ce musu, Lam tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mu mun musulunta, mu musulmai ne, mu musulmai ne. Amma Allah ya ce ba ku kai darajar imani ba. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai kai ga shiga zukatanku ba, ila al'ana, har zuwa lokacin da ake wannan maganar. Lakinnahu yatawaqqa'u minkum, sai dai yau da gobe to za ku kai wannan ajin ku zama masu imani. Wa in tudi'u Allah wa rasulahu, Allah ya ce idan kuka yi ma Allah da'a, kuka yi wa manzon Allah da'a, la yalitkum min a'malikum, to Allah ba zai tauye muku wani abu na sakamakon ayyukanku ba, shay'an, wani abu, Allah zai ba ku cikakken sakamakon ku. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne ga bayinsa mu'minai. To wannan ayar, kamar yadda zahirinta ya nuna, kuma kamar yadda shi al-Imam Ibn Kasir shi yake faɗa a tafsirinsa, yake cewa waqad istufida min hadhihi al-ayati al-karima anna al-imana akhassu min al-islam, kama huwa mazhabu ahli sunnati wal jamaa, wa yadullu alayhi hadithu Jibril alayhi salam hina sa'ala anil islam, summa anil iman, summa anil ihsani, fataraqa min al-a'ammi ila al-akhassi, thumma lil akhassi minhu. Ibn Kasir ya ce wannan ayar mai girma tana nuna mana musulunci daban, imani daban, abubuwa ne guda biyu. Al-islam da al-iman abubuwa ne guda biyu. Yace wannan kuma shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, cewa imani da musulunci abubuwa ne guda biyu. Mutum zai iya zama musulmi, daga nan ya zama imani mumini. Amma duk wanda ya kai matakin imani, to shi ya riga ya gama da matakin musulunci. Dan haka duk mai imani musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne yake mai imani ba, sai idan ya taka ya je wannan matsayi na imani. Sannan Ibn Kasir ya ce daga cikin hadisai na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisin Jibril, hadisin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah. Ya ce wannan hadisin shi ma yana nuna haka, domin da mala'ika Jibril ya zo, cikin tambayoyin da yau manzon Allah sai ya ce fa akhbirni anil Islami, ka bani labarin musulunci. Sai manzon Allah ya ga mai musulunci. Bayan nan sai ya ce to bani labarin imani. Kun ga wannan ya nuna abubuwa ne guda biyu. Idan da ɗaya ne da ya tambaye musulunci, to ba zai tambayi imani ba. Ashe da musulunci da imani abubuwa ne wanda yake sun bambanta. Sannan al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito wani hadisi a cikin littafinsa Musnad daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas an abihi, ya karɓo daga wurin mahaifinsa shine Sa'ad dan Abi Waqqas. Sa'ad ya ce a ƙara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rijalan wa lam yu'ti rajulan minhum shay'an. Wata rana manzon Allah ya raba kyauta, sai ya ba waɗansu mutane da suka zo wurinsa, amma sai ya keɓe wani mutum guda ɗaya bai bashi ba, shi kaɗai. Waɗannan duk ya ba su, sai bai ba mutum ɗaya ba. Faƙala Sa'adun ya Rasulullahi, sai Sa'ad ya ce ya manzon Allah, a ɗaita fulanan wa fulanan wa lam tu'di fulanan shay'an. Ya ce manzon Allah, ka bawa ne, ka bawa ne, ka bawa ne, amma shi wani baka bashi ba. Wa huwa mu'minun, kuma gashi mai imani ne. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce au muslimu, ko dai musulmi. Hatta adaha Sa'adun salasan, sai da Sa'ad ya maimaita wannan sau uku, amma manzon Allah yana cewa au muslimin, ko dai musulmi. Sun maƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inni la'u'i rijalan wa ada'u man huwa ahabbu ilayya minhu, falam atihi shay'an makhafata an yukabbu fin nar ala wujuhihim. So wannan hadisin shi ma kun ga yana nuna mana cewa a imani daban, sannan kuma musulunci daban. Sannan ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana bambanci tsakanin musulmi da kuma mai imani.
Fadalla ala anna al-imana akhassu min al-islam, wa qad qararna dhalika bi adillatin fi awwal sharh kitab al-iman min sahih al-Bukhari, walillahi alhamdu wal minna. To wannan shine abin da al-Imam Ibn Kasir yake faɗa. Dan haka al-islam, kamar yadda muka sani, an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa menene musulunci? Sai ya ce al-islamu, shi musulunci, an tashhadu an la ilaha illallah, ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sannan ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sai ka tsayar da sallah, sai ka bayar da zakka, sai ka yi aikin hajji, sai ka yi azumin Ramadan, sai ka yi azumin Ramadan, sai ka yi aikin hajji. Waɗannan abubuwan guda biyar su ake cewa musulunci. Kuma za mu ga su aiki ne na gabbai, aiki ne wanda ake yi a zahiri. Sau da yawa mutum zai iya sallah amma bai yi imani ba. Wani zai iya bayar da zakka ba imani, wani zai iya azumi ba imani. To amma shi imani shi kuma shine an tu'mina billahi, kai imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa, sannan kai imani da ranar tashin alkiyama, sai kai imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Waɗannan abubuwan guda shidda su ne imani. Su kuma kun ga galibin su aiki ne na zuciya, ƙudurce su ake a zuciya. To za ka iya samun mutum ya yarda da waɗannan abubuwa na musulunci, amma a imaninsa a samu matsala, sai zama to imani bai shiga zuciyarsa ba, saboda bai yarda da wani abu ba daga cikin abubuwan da ake yarda da su na musulunci. Sai ya zama to imaninsa bai hau ba, amma ya hau musulunci, bai yi da hawa imani ba. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya maida mu waɗannan Larabawan ƙauye raddi da shi. Suka ce mun yi imani, sai Allah ya ce a'a, ba ku yi imani ba, kun dai yi musulunci, domin imani bai gama shiga zuciyarku ba. Amma in kun ma Allah da'a, kun wa manzon Allah da'a, to da sannu za ku je ajin imani din. Sannan kun je ajin imanin kuma Allah ba zai tauye muku wani abu na sakamako ba. Sannan Allah mai yawan gafara ne, sannan kuma Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Allah ya ƙara mana imani. To bayan nan sai Allah ya ce mai innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiquna. Waɗancan an ce su ba mumine ba ne ba, amma musulmai ne. To sai Allah ya bayyana su wane ne mumine din na gaskiya. Sai Allah ya ce innamal mu'minuna, waɗanda kadai suke muminai, allazina amanu billahi, su ne wanda suka yi imani da Allah, wa rasulihi, suka yi imani da manzon Allah, thumma lam yartabu, sannan ba su yi wani shakku ba a imaninsu da Allah, ba su yi shakku a imaninsu da manzon Allah ba. Ba shakku, sun yi imani da yaƙini 100%. Sun yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta, sun yi imani da wannan. Sun yadda manzon Allah ɗan aiken Allah ne kuma shi ya zo da shari'a. Sun yadda annabin ƙarshe ne, ba shakku ko misƙala zarra tare da shi. Sun yadda da yaƙini 100%. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah. Allah ya ce to waɗannan su ne masu imani na gaskiya. Summa lam yartabu, ba su yi shakku ba, fil imani, a imaninsu. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi, sannan suka yi jihadi da dukiyarsu, suka yi jihadi da rayukansu, fi sabilillahi, dan daga addinin Allah. Fajahadu bi zahari sidiki imanihim, da aka sun yi jihadi ne saboda imanin da suka yi. Wal maqsudu Abinda ake nufi da jihadi a nan shine al-ibadatul maliyya wal badaniyya, dukiya ta kuɗi, ibada ta kuɗi da kuma ibada ta gangar jiki. Walaysa al-jihadu fi sabilillahi bi khususil ghazwi, domin kalmar jihadi fi sabilillahi ba ta tsayawa kawai ga jihadi na makami, bal huwa ma yadhummu da'at kullaha, sai dai tana ɗaukar ma'anar da'a gaba ɗaya. Da haka da Allah ya ce wa jahadu bi amwalihim, Malam Abubakar Gumi ya ce duk wata ibada ta dukiya, duk wata ibada wadda ake sa kuɗi a yi ya shiga ciki. Kamar zakka, kun ga ibada ce ta dukiya, to zakka ta shiga ciki. Kamar tafiya aikin hajji, akwai kuɗi a ciki, dan sai ka sa kuɗi sannan za ka iya tafiya. Kamar ibadan layya, dukiya na shiga dan sai ka sai dabbar da za ka yanka. Kamar sadaka da taimakon addini da makamantansu. Ibada kuma ta gangar jiki kamar sallah, ko baka da kuɗi za ka iya yin sallah, jikinka ne suke motsi kake wannan sallar. Kamar azumi, jikinka ne bai cin abinci bai shan ruwa har sai rana ta faɗi, kaga wannan ibada ce albadaniya. To duk sun shiga ciki bayan sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, ba su yi shakku ba, to kuma suna kiyaye ibada, ibadan nan wanda ake sa kuɗi ce a yi ko ibadar da ake yi da gangar jiki ce, suna kulawa suna tsarewa, ba sa wasa da ibada. Sai Allah ce ula'ika, to kaga masu wannan siffar, humus sadiquna fi imanihim, su ne masu gaskiya a imaninsu. La man qalu amanna, ba kawai waɗanda suka ce mun yi imani ba, walam yujad indahum ghayrul islam bil lisan, amma kuma ba ga wani aiki tare da su banda musuluncin akan harshen su kawai. Mun fahimta? To wannan shine masu ne masu imani, sun yi imani ba shakku, sannan sun tsare ibada ta dukiya da ibada ta gangar jiki suna ta yi. To wannan su ne masu imani na gaskiya, ba kawai wanda zai zo ya ce shi ya yi imani ba ko shi musulmi ne kawai. Mun fahimta? Su waɗannan larabawan ƙauyen wanda suka ce amanna, misalin su yanzu wanda za mu iya bugawa mutum ya gane, idan ka je wuraren da ke da kiristoci ko inda ba musulunci sosai, ko a nan jihar Katsina in kai kudancin jihar, ƙaramar hukumar Bakori wani ɓangare nata, ƙaramar hukumar Ɗanja wani ɓangare nata, ƙaramar hukumar Kafur wani ɓangare nata, za ka je gari ka iske rabi da rabi, musulmi rabi kiristoci. Wani garin ma in ka je ƙauye ba musulmi ko ɗaya a jihar Katsina. Wannan maganar duk inda aka faɗe ta waɗansu suna mamaki, amma akwai ƙauyen da musulmi ƙwara ɗaya babu a ƙauyen, duk kiristoci ne. To kaga irin waɗannan areas ɗin wani lokaci akan je wa'azi, akan je da'awa, to sai a samu waɗansu musulunta. To da an ba su kalmar shahada aka ɗan yi musu iya bayanin da za a iya yi, in aka baro su ba a ƙara komawa. To kaga yanzu waɗannan ai ba muminai ba ne ba, amma mene ne? Musulmai ne. Kaga ba za su, ko sun ce su masu imani ne, sai a ce a'a da sauran ku, ko musulmai ne yanzu. Saboda me? Ba a ma je aka ci gaba da koya musu addinin ba. Kun fahimci misalin da nake so in buga? Akwai wani labari da wani bawan Allah ya ba mu, ba a nan jihar Katsina ba ne ba, amma a jihar Adamawa ne, wani yanki dai can wuraren. Ya ce akwai ƙauyen da suka je da'awa, sai mutanen garin duk suka musulunta. Aka yi wa'azi, aka shirye, aka ba su 'yan abubuwan da za a ba su na kyauta, 'yan riguna da zannuwa. Ya ce to tun da aka to ba ƙara aka gina musu masallaci, ba ƙara komawa ƙauyen nan ba. Ya ce wata rana kawai yana zaune bayan shekara da shekaru, sai ce shi bari ya koma ya ga mutanen nan da suka musulunta ya suke addini yanzu. Sai ya mota ya tafi shi kadai ya je wannan ƙauyen. Da ya je ƙauyen, ya je masallacin, sai ya ga ba kowa. Sai ya tambaye su, wai ina ake sallah ne a garin nan? Sai suka ce a ba a sallah. Su ba a sallah, su ba a sallah. To amma ba an gina masallaci ba?
Suka ce to wallahi mu dai nan ba mu yin sallar nan, amma akwai wani, sai suka faɗi sunan wani mutumi, suka ce shi kullum yana masallacin, kana iya zuwa sai ka ɗan samu ƙarin bayani a wurin shi. Suka yanzu haka ma in ka je yana cikin masallacin. Sai ya tafi masallaci, ya samu kuma wannan mutumin dattijo ne a cikin masallacin shi kadai. Shi ya nace wa masallacin, bai zuwa ko ina, kullum yana cikin masallacin. Sai mashi to malam ba ku sallah ne? Sai a babu sallah. Sai to amma dai ku musulmai ne? Yace a muna nan musulmai ne, tunda aka muna nan mu musulmai ne, amma ba mu sallah. To sai yake cewa wannan mutumin wanda ya dace wa masallacin hatta burkutu a ciki yake sha cikin masallacin, amma shi ne limamin ƙauyen. To shi ne aka ce ya dace wa masallaci. Eh to kaga bai da shi kadai kullum yana ciki, amma ko burkutun shi aka kawo mai sai ya shiga ciki yake sha. Ba kun gane? To kaga yanzu irin waɗannan in suka ce su mumine ne, za a yarda da imanin su? Sai a ce a'a, ku ne musulmai ne, amma imani da sauran aiki. To kamar irin haka ne waɗannan larabawan sai su ce amanna, sai Allah ya ce a'a, ba ku yi imani ba, akwai sauran aiki. Sai an tashi an yi karatu, an fahimci yadda musuluncin yake da yadda addini yake. To ta haka ne imani zai shiga zuciya, sai ya zauna, sai ya ga mutum ya tashi daga ɓangaren musulunci ko daga ajin musulunci ya koma ajin imani. Allah ya shirya da mu. Ya Allah ya ce gaba, inna Allah
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Ƙul atu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya ce ƙul, ka ce musu ya kai annabi, su waɗannan mutanen ƙauye wanda suka ce amanna, aka ce ka ce musu atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu ku ne za ku gaya ma Allah level ɗin addinin ku? Ku ne za ku ce ku mu'minai ne? Ku za ku ba Allah labarin addinin ku? Kun gane? Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu ma fis samawati, ba wai addinin ku ba ko abin da ke cikin zukatanku. Allah ya san abin da ke cikin sammai gaba ɗaya, wa ma fil ardi, da duk abin da ke bayan ƙasa, da duk abin da ke bayan ƙasa. Wallahu alimun bi kulli shay, wallahu bi kulli shay'in alim. Ba wai kawai abin da ke sama da ƙasa ba, Allah game da komai masani ne, ba abin da Allah bai sani ba. Kada haɗa bi kulli shay'in ilma, Allah ya kewaye komai da iliminsa. Allah ya kewaye komai da iliminsa, hatta ganyen ice wannan, aga yadda ake iskan nan, to ganye wannan na ice bai faɗowa face sai da sanin Allah, sai Allah ya san wannan zai faɗi. Ba wata ƙwaya busassa ko ɗanya wanda ke cikin ƙasa ko a waje face Allah ya san da ita. So ba abin da Allah bai sani ba. Allah al'alimu ne, masani ne, sanin kuma al-mutlaq, sanin da bai da wata togaciya, ba abin da Allah bai sani ba. To balle wai dan kun musulunta ku ce ku masu imani ne, ba sai kun faɗa ba. In kun kai ajin imanin Allah ya sani, in ba kai ma Allah ya sani. Mun fahimta? Wannan aya duk da asalinta ta sabka akan waɗannan, amma bata tsaya kansu kaɗai ba. Malamai suna shigar da ita har babin ibada. Allah ba sai ka sanar da shi abin da kake aikatawa ba, Allah ya san abin da kake aikatawa. Shi ya sanya har a wurin ibadu aka ce ba sai ka yi niyya ba da baki. In za ka yi sallah ba sai ka ce na niyyar yin sallah ba, Allah ya san abin da za ka yi, ba sai ka faɗa ba. Mun gane? Sannan wannan ayar tana tsoratar da musulmi game da tallata ayyukansu na ibada. Yana da haɗari ƙwarai da gaske Domin riya za ta iya shigowa ciki. Kamar halin da muke ciki yanzu, waɗansu mutane sai ka kasa gane abin da suke nufi. Duk abin da za su yi, sai sun ɗauki hoto sun nuna ma duniya. Sadaka zai je ya kai, sadakar da aka ce ka bayan ma dama bata sani ba ko hagu bata sani ba, amma sai ya ɗauki hoto, to ga munan muna taimako. To Allah yanzu kake so ya sani ko wa kake so ya sani? In dai Allah kake so ya sani, ba sai ka tura Facebook ba, Allah ya sani. Ko ya je yana dawafi, to ga munan muna dawafi, ga munan muna dawafi. Masallaci ma, ga munan mun zo tafsiri, ko ga muna a masallaci. Me wannan abin yayi wani irin muni, sai dai mai ta addu'a Allah ya tsare mu kuma Allah ya sauke mu. Wannan kuma ya sha bamban da yaɗawa don waɗanda ba sa nan su ci. Shi wannan abu ne mai kyau, a ɗauki karatu a sanya a rediyo ko a sa a talabijin ko a sa a Facebook ɗin yanzu misali, don a ƙara yaɗa shi, tunda shi karatu su ake yaɗu, to a ƙara buɗa shi, a ƙara yaɗa shi. To kuma Allah ya kawo wannan ci gaban yanzu na zamani, yanzu sai ya ga karatu ya shiga ko'ina a duniya. Yanzu wannan karatun da muke yi ana yaɗa shi, mutane daga wurare da yawa suna gani. Wani ma zai ganka ya maka magana ya ce ya ga kaza, sai kai mamaki a ina ma ya gan shi. To wannan babu laifi, amma dai fasinal ayyuka na mutum na ibada, wannan ba sai ya yada ba, ba dalilin da zai yada su. Kuma wani abu wanda yake ƙara ba da mamaki, wala za ku ga har malamai waɗansu sun fada cikin wannan hayaniyar. Kaga malami zai ce tafsiri, tun daga ya fito shi daga gida an fara ɗaukar shi, ya shiga mota an tafi har zuwa masallaci, gashi ya zo masallaci, ga duk wannan ba a buƙatar a ga wannan. To Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqina. Allah ta'ala ya ce yamunnuna alayka an aslamu, su waɗannan mutane na ƙauye suna yi maka gori kai manzon Allah, an aslamu, cewa sun musulunta, min gairi qitalin, ba su suna cewa ai mu ba ya karmu aka yi muka musulunta ba, bi khilafi ghairihim mimman aslama ba'da qitalin minhu, sabanin waɗansu sai da aka yaƙe su suka musulunta. Kaga waɗansu sai da aka sha baƙar wahala, sai da aka kashe suka kashe, sannan sai suka musulunta. Kaga wannan sai da aka sha wahala kamun musulunta su. To su wannan ko makami ba a daga a kansu ba, su da kansu ba suka zo suka ce sun musulunta. To sai suke ganin wai kamar sun wa manzan Allah gata ne, sai suke mai gori, mu da ma ba a yaƙe mu muka musulunta. Kun fahimta? Domin galibi wani lokaci wanda ya musulunta, tunaninsu shine sun taimaki musulmai da suka musulunta. Kun gane abin da nake nufi? Galibin wanda zai musulunta sai ga kamar taimakon ku yayi, amma ku ya taimaka ko kanshi? Kanshi ya taimaka. To wani sai ga yana wani jin kai, yana daddaurewa, ya ma nuna in ba ku bashi kaza ba shi zai daina. Sai ga kuma ana ta lallashin su, ana ta bin su, sun musulunta. To shine Allah yake cewa wai suna wa manzon Allah gori, suna cewa yumu da ma ba ya kan mu aka yi muka musulunta. Allah ya ce kulka ce musu la tamunnu alayhi islamukum, kar ku yi man gorin musuluncinku, balillahu yamunnu alaykum. Inda ma ana yin gorin, ba ku ya kamata ku yi ba, wa ya kamata ya mau gorin? Allah ya kamata ya mau gori, dan shi ya shirye da ku. An hadakum lil imani, dan ya shirye da ku zuwa ga imani. In kuntum sadiqina fi qawlikum amanna, in dai har da gaske ku da kuce kun yi imanin, da gaske kun yi imanin, to ba ku za ku yi gori ba, ku ne ma za a yi mawa, dan ku aka yi magata, ba ku kai makowa gata ba. In har ku kun yi ma wani gata, to bai wuce kanku.
Mun gane? To shi yasa wani lokaci za a ga da'awar da Kiristoci suke yi, domin Kiristoci su ne in suka zo za su yi wa mutum gata, za su ɗauki kuɗi su bashi, su yi mai kaza, su yi mai kaza, don ya tsaya a wannan addini. To wani lokaci idan aka je, idan ba a yi musu irin wannan mu'amalar ba, to sai ga ba za su shiryu ba, saboda mai an riga haka ake musu. To shi yasa wani lokaci dole ƙungiyoyin da'awa na musulmai in sun je sai su rintsa ido, sai su yi irin wannan abu, sai ga ana musu gata. To wannan shine hikimar, amma gatan ba wani aka yi mawa ba, su suka yi ma kansu gata. Akwai ƙauyen da muka je muka yi medical outreach da likitoci, muka tafi suka duba marasa lafiya, aka ba da magani kyauta. Mun tafi da abincin da za mu ci. To an zo za a raba abinci cikin mutanen garin, wani ya kira da ya ce yana da magana. Muka ware gehe guda, ce wannan abincin da kuka zo da shi rabawa za a yi ko naku ne? Na ce a namu ne. To su waɗanda suka zo za a duba su, me za a ba su? Ya ce magani za a ba su. Sai ce min to gaskiya malam, ina ba da shawara, ko dai ku yi haƙuri da abincin nan sai kun tafi ku ci, saboda su Kiristoci in sun zo sun ba da magani har da abinci suke ba da. To yanzu ko ka zo ka ba da magani ba ku ba da abinci ba, sai ya zama abin tsegumi. To gara kar ku ci ba, a ce ku ba ku ci ba, don haka ba ku zo da abinci ba. Kaga kuma magana da ya akan layi take. So da koma na ce to kun ga abincin nan a maida shi, a yi haƙuri dan mun tafi kan hanya, tunda yanzu ba wani tanadin da za mu yi kuma a kawo abinci. To kaga su haka suke. Wani bawan Allah ya koma Kirista. Da ya koma Kirista, muka samu labari aka je aka taho da shi Katsina. Me yasa koma Kirista? Yayi wani dogon bil, shi an bashi kaza, an bashi kaza, an bashi kaza. To muka ga yanzu wannan duka zo naka ta ce mai Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah ba sauraron ku zai yi ba. Kawai ku bashi shi ma, in kuka bashi wanda yafi wanda aka bashi, to shi ma sai ya dawo. To kuma yana da tasiri a ƙauyen, in ya musulunta mutane da yawa za su yi musulunci, in ya koma Kirista mutane da yawa za su iya koma Kirista. Muka je da shi wajen mai martaba sarki, Allah ya ƙara mashi lafiya. Muka ce ranka ya daɗe, ga wani talakan kanan ya koma Kirista. Ya ce mashi kai malam ya aka yi? Ya ce wallahi ranka ya daɗe, sun ba ni shanu guda biyu na huɗa da ita galmai da buhun taki ton guda da kuɗi ko dubu nawa ne na manta. To shi yasa kuma wallahi yanzu da na ce na musulunta, tsare ni za su sai na biya su. Ni kuma yanzu ban iya haɗa wannan abu. Kamar wasa mai martaba yana zaune ce yanzu muka baka shanu biyu, muka baka buhun taki ton 2, ya dai ƙara akan yadda suka bashi, da kuɗi kaza, zaka musulunta? Ya ce yan Allah da zai dawo musulunci. Nan take yasa aka bashi ya musulunta, ya maida ma Kiristoci kayansu. To kaga yanzu wannan inda dan wa'azi ne zai ci. To irin wannan shi yasa wani lokaci dole ƙungiyoyin da'awa kake ganin suna yin haka. To wannan shi kuma sai ya sa su mutanen sai su dinga jin kamar neman su ake, in sun musulunta kamar wani gata suke wa mutane ko wani abu kamar haka nan. To amma dai lalle wanda ya musulunta bai wa musulmai gatan komai ba, shine ma aka yi magata, ko ba haka ba? To in mutum ya zo musulunta yana da kyau a dinga yi musu irin waɗannan bayanan, yana da kyau. Muna tafsiri ɗazu da safe a barikin soja, wata baiwar Allah ta musulunta. Dole tun jiya ma ta musulunta, amma dai yau suka kawo mai ita, muka ƙare mata bayani akan musulunci da abubuwan da ya kamata ta sani da kuma abubuwan da ya kamata ta kula. To cikin bayanan na ce to kin ga yanzu musuluncin nan Ya maki gata ba ke kika yi mai gata ba. Da haka ki tsaya ki riƙe da kyau. Duk wanda ya musulunta, wallahi ya gode ma Allah, Allah ya mashi gata. Amma ba wai shine yawa musulunci gata ba. Da haka ba wani wanda zai wa Allah gorin cewa shi yayi sallah, ba wani wanda zai wa Allah gorin azumi. A in ma gorin ne, sai dai shi a yi mashi. To Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu. To bayan sai Allah ya ce ni.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Allah ya ce inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ardi wallahu basirun bima ta'maluna. Inna Allah, lalle shi Allah, ya'lamu ghaibas samawati wal ardi, ya san abin da ya faku a cikin sammai da ƙasai. Wallahu basirun bima ta'malun. Sannan shi Allah mai gani ne dangane da abin da kuka aikata, kuma zai muku sakayya akan abin da kuka aikata. A jaharan ta'maluna am sirran, a bayyane kai wannan aikin ko a asirce. La yakhfa alaihi shay'un, babu wani abu wanda yake fakuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah shine masanin gaibu, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. La ya'lamul ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Hatta annabawa ba san gaibu ba, haka salihan bayi. Da haka duk wanda zai zo ku ce yana cewa annabi ya san gaibu, to bai ma fahimci abin da ake ce ma gaibu ba. Sannan ayoyin da zai kafa hujja da su bai fahimce su ba. Gaibu mataki mataki ne. Duk abin da Allah ya sanar da wani ɗan adam, to ya tashi daga gaibu ya koma ne, ya koma ilimi. Idan Allah ya sanar da manzon Allah wasu abubuwa wanda bai sanar da kowa ba a cikin bayinsa, to yanzu wannan abin ba gaibu ba ne ba, ya zama ilimi a wajen manzon Allah. Da haka manzon Allah yana da ilmomi masu tarin yawa wanda duk duniya ba mai su, amma ba za ka ce musu gaibu ba. Mun fahimta? Shi gaibu shine sanin abin da zai faru a gaba. Duk duniyan nan yanzu, duk duniya ba wani makhluk wanda zai iya gaya maka abin da zai faru nan da awa ɗaya gaba, babu shi, babu shi. Balle abin da zai faru gobe, balle abin da zai faru nan da shekara guda. Ko kai kanka ba ka iya cewa ga abin da zan yi gobe, sai dai ka ce za ka yi kaza gobe, amma goben tana iya zowa ka kasa yin abu, saboda me? Allah bai yarda kai ba. So wannan shine abin da ake ce magaibu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abubuwa da dama sun faru wanda suke nuna cewa bai san abin da zai faru a gaba ba. Suna nan da yawa, malamai duk sun yi bayanin su. Wata rana ana tafiya, sarƙar matar shi Aisha ta bace a daji, amma manzon Allah sa ya aje a nemo ta. Aka je aka yi ta nema ba a ganta ba, aka yi haƙuri aka tafi. Idan da ya san gaibu, ai da zai san inda sarƙar take. To amma saboda raunin fahimta da kuma son zuciya, wani lokaci wani wurin in ka je ka ce manzon Allah bai san gaibu ba, sai a ji kamar kayi ridda. Ya za a ka ce annabi bai san gaibu ba? To Allah ya sauke. Wannan kuma babi ne na aƙida wanda yana buƙatar a karantar da al'umma, mutane su gane tauhidi, su gane aƙida, mutane su gane wane ne Allah, sannan su san wane ne manzon Allah. Sai su ba kowa haƙƙinsa, su ba Allah haƙƙinsa na Allah, sannan a ba manzon Allah haƙƙinsa na manzon Allah. To Allah ya ƙara mana imani, ya kuma ƙara mana fahimta ta ƙwarai. Wannan sura a nan ta ƙare, kuma wannan sura ta kulle da yin barazana ta azaba liman yukhalifu Allahu fi awamirihi wa nawahihi, ga duk wanda yake saba ma Allah a cikin umurce-umurcensa na ayi ko na abari. Allah ya amfanar da mu abin da muka saurara cikin wannan sura. Sura ta gabanta ita ce Suratul Qaf. Wannan sura An kira ta da wannan suna na Qaf saboda an buɗe ta da wannan harafin na Qaf. Allah ya ce Qaf wal Qur'anil Majid. To saboda wannan harafi da aka buɗe, sai aka sanya mata wannan suna na Qaf. Sunanta ya zo a cikin hadisi. Akwai hadisin Abu Darda'i, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Manzo Allah yake cewa ta'allamu amma yatasaalu wa ta'allamu Qaf wal Qur'anil Majid wa ta'allamu wan najmi idha hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku koyi sura amma yatasaalu, ku koyi sura Qaf wal Qur'anil Majid, ya ce ku koyi sura wan najmi idha hawa. Domin waɗannan sunayen sura da muke faɗa, su ma sabkar da su akai. Mun fahimta? Su ma sabkar da su akai, ba wani mutum ne ya sanya mun sunaye ba, haka suka zo da sunayensu. To amma galibi akan samu bayanin sunan ne a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kira sunan da wannan sunan, ko wani sahabi ya kira ta da wannan sunan. Shi yasa ya duk wanda zai ce muku ba ruwan shi da hadisi, sai ku ce to ina ya samu sunayen surorin Alqur'ani? Yanzu dai wannan surar da za mu karanta, ai ba inda tace ita sunanta Suratul Qaf. Wanda muka fito ba inda tace sunanta Suratul Hujurat. Manzo Allah ne yake sa musu wannan sunayen da umarni na Ubangiji. Da haka ita wannan sura sunanta kenan Suratu Qaf. Hiya 46 aya, tana da ayoyi 46. Sannan wannan sura sura ce makiyya, ma'ana sura ce wanda aka sabkarwa manzon Allah qabla al-hijra, kamin ya hijira. Domin kullum muna bayani cewa surorin da ake cewa makiyya su ne surorin da aka sabkarwa manzon Allah kamin ya hijira. Ko da ya je wani gari ne, in dai kamin ya hijira ne, to ba za a kira wannan surar ta da sunan wancan garin ba, da Makka za a kira ta. Madaniya kuma wadda aka sabkar a Madina, ko da kawo manzon Allah ya zo Makka ne aka sabkar, in dai bayan hijira ne, to madaniya za a ce mata. Kamar Suratul Fath wadda muka fito can baya, ai kun ga ya zo Hudaybiya ne, akan hanya ta sabka. To ba a ce mata makiya dan an sabkar da ita a Makka, madaniya ake ce mata saboda ta sabka bayan hijira ne. To kuma akan samu kamanceceniya tsakanin surorin Makka, akan samu kamanceceniya su kuma tsakanin surorin madaniya. Galibi surorin Makka za ku ga suna karantar da aƙida ne dukkansu, ba waɗansu hukunce-hukunce na ibada a ciki. Abin da ya shafi imani da ranar alkiyama, imani da mala'iku, imani da littafan Allah da manzannin Allah. Shi yasa zaka ji duk kisoshin annabawa galibi a surorin Makka ne. Imani da Allah ɗin, to haka surorin suke. Shi yasa za mu ga ita wannan sura Qaf, daga cikin abin da za ta ba ƙarfi na aƙida shine maganar tashin alkiyama. Surar za ta tabbatar mana da cewa duniya za ta tashi, kuma za a yi hisabi, kowa a bashi sakamakonsa, dan aljanna a bashi aljanna, dan wuta kuma a bashi wuta. Shine abin da sura za ta karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da za mu saurara cikin wannan sura. Hadisai sun zo wanda suka yi bayani akan falalar ita wannan sura, ko kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kulawa wajen karanta ta. Akwai hadisin Ummu Hisham bintu Harisa ibn Nu'man, qalat, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya qara'uha kullu yawmi juma'a alal minbari idza khadaba bin nas. Ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda muhimmancin wannan sura, duk juma'a yana karanta ta akan minbari na juma'a. Duk juma'a yana karanta ta akan minbari. A wata ruwaya cewa ta ma ban har da Suratu Qaf ba Face ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yana yawan karanta ta a cikin huɗubarsa a sallar Juma'a. Da haka sura ce mai muhimmanci. Me yasa yake karanta ta? Saboda ranar Juma'a tana da alaƙa da tashin duniya. Saboda an ce tashin duniya ranar Juma'a za a yi. To sai amfani da wannan ranar ta Juma'a wanda za a yi tashin duniya a ciki, sai ya tunatar da sahabbai wani sashe na abin da ya shafi tashin duniya ɗin nan wanda ya zo a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya mana jagoranci kuma Allah ya aza mu kai daidai kanta. Karanta aya uku kawai sai mu tsaya kansu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qaf wal qur'anil majid. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qaf, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi yasa abin da yake nufi da wannan harafin. Ba wani malamin tafsiri a duniya a da ko a yanzu wanda zai ce ga abin da qaf ɗin nan take nufi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, shi yafi kowa tafsiri a sahabbai. To shi kansa in ya zo abin da yake faɗa kenan, ce Allah kada ya san abin da yake nufi da wannan harafin da aka buɗe da shi. To kuma irin waɗannan harufa su ake ce ma al-huruf al-muqatta'a, wanda ake buɗe farkon sura da su, kamar alif lam mim, alif lam mim ra, qaf nun da makamantansu. Wannan duk haka malaman tafsiri suke cewa Allah ta'ala shine ya san abin da ake nufi da su. Amma za ka iya kallon shi ka ce ai wannan ƙafun ne, ƙafun kuma yana cikin hurufin hija'iyya na Larabawa. To iya abin da za a iya faɗa kenan da shi. Allah ya ce wal qur'anil majid, na rantse da alqur'ani al-majid, ma'abocin girma. Alqur'ani mai girma ne. Allah ya rantsuwa da alqur'ani ana. Allah ya ce bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Abinda ya sanya kafiran Makka ba su yi imani da Annabi Muhammad ba, maimakon su yi imani, a'a, bal ajibu, sai suna mamaki, an ja'ahum, cewa yau ga wani mai gargaɗi ya zo, minhum, kuma wannan mai gargaɗin ɗan cikinsu ne, ai rasulun min anfusihim, manzon da ya fito daga cikinsu ne, sun san shi, sun san iyayen shi, sun san gidansu. Sannan wannan manzon da ya zo sai yana ce musu akwai wuta, in mutum bai bi Allah ba, in an yi tashin duniya zai shiga wuta. Faƙalar kafiruna, sai kafirai suka ce wannan gargaɗin na manzon Allah, haza shay'un ajib, wannan gargaɗin nashi cewa in an mutu za a tada mutum sannan a mai hisabi ya tafi wuta ko ya tafi aljanna, lalle wannan abin mamaki. Suka ce aiza mitna, yanzu kai kana nufin idan mun mutu wa kunna turaban, muka zama ƙasa, kana ganin ko kai kana ganin aiza mitna wa kunna turaban, cewa idan mun mutu mun koma ƙasa Allah zai tayar da mu har a yi mana hisabi? Suka ce zalika raj'un ba'id, wannan ba labarin naka na cewa za a tayar da mu, to tayar wannan tayarwa ce wadda ta yi nesa da hankali ya kama. A ce mutum ya mutu ya koma ƙasa kuma a tada shi. To kaga abin da surar ta buɗe da shi, ta buɗe da inkarin da kafiran Makka suke yi na abubuwa guda biyu. Abu na farko, suna inkarin aiko manzon Allah cewa shi annabi ne, Allah ya aiko shi, bayan ɗan garinsu ne, cikinsu yake. Sannan na biyu, da'awar da manzon Allah ya cewa in ba abu Allah ba, in an mutu za a tayar da mutum a yi musu hisabi, ba shine tashin duniya ba, To suna inkarin wannan. Da haka kafiran Makka sun yi musun tashin duniya. Sun yadda ana mutuwa, amma ba su yadda za a tashi ba. To wannan surai za ta tabbatar mana da za a tashi ɗin ne, sannan kuma za ta kawo hujjoji da dalilai na cewa eh, lalle za a yi wannan tashin duniya. Allah ya shirye da mu. A nan kuma za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora, za mu tashi aya ta 4 insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta da daidai Allah shi ba mu lade, a kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana mafita, Allah ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yaran da aka ɗauke 'yan makaranta, muna ƙara sanya su addu'a, Allah ya sanya musu mafita, Allah ya kuɓutar da su, ya dawo da su zuwa ga iyayensu. 'Yan uwanmu Falastinawa, muna ƙara sanya su addu'a, Allah ya yaye musu, Allah ya maido musu da zaman lafiya, ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Allah ya ba su nasara akan ƙasar Isra'ila. Halin tsadar rayuwa da muke ciki, Allah ya janye mana, Allah ya yalwata mana, ya kuma azurta mu ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.